من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu da kallon mu a daidai lokaci mai tara albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na wato na tuna da na Umar bin Khattab da ke nan titin bypass da ke nan garin Gusau, da ke ƙarshen cibiyar musulunci ta Sheikh Abdullahi Gwandu, inda muke gabatar muku tafsirin Alkur'ani mai girma. Shirin da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Ruwan Doruwa da Alhaji Umar Salihu Duki suka ɗauki nauyin kawo maku. Alarama Malam Muktar Hamza kan jabaki, yayin da Malam Ahmad Ibn Umar Kanoma ya gabatar da fassara. A shekara ta 1444, insha Allah mun kwana aya ta 53 a cikin suratul Zumar. A wannan ta hijira ta 1445 ta daidai da 11 ga watan uku na shekara ta 2024. Za mu tashi aya ta 54 a cikin wannan sura mai albarka. Da fata Allah subhanahu ta'ala ya muna wafaƙa da abin da za mu saurara, ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah da baiwarsa da falalarsa ya sake gwada mana shigowar wani wata na Ramadana na wannan shekara ta 1445 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan a bara mun aje tafsiri ranar 28 ga watan Ramadana 1444. Muna roƙo ga Allah al'aliyar azim da baiwarsa da falalarsa ya rubuta mana dacewa da muwafaƙa a cikin wannan azumi da mun ka shigo. Allah, da baiwarka da falalarka ka sa wannan wata na Ramadana shi an mahi dacewa gare mu cikin dukkan azumin da mun ka yi a rayuwanmu. Allah, ka sa mu samu gafara da ‘yantawa daga wuta, ka sa mu samu albarkan makarantar Ramadana, ka sa mu samu cin nasara a cikin wannan wata na Ramadana wanda muke ciki. Gafarar da kaka yi ma dukkan musulmi daga wani Ramadana zuwa wani Ramadana, to Allah, tun da ka yi mana baiwar gwada mana wani Ramadana, to Allah ka sa da mu cikin wannan gafara. ‘Yan uwanmu da ka karɓa, muna roƙonka Allah ka gafarta musu, kamar yadda muka roƙonka Allah wayanda mun ka fara gudanar da wannan tafsiri da su yanzu ba su tare da mu, wanda inda suna da rayuwa da muna nan tare da su, tun daga Sheikh Muhammadu Baba Gusau zuwa Alhaji Babangida Ɗahiru zuwa su Malam Sa'idu Ibrahim Mareri, Alhaji Sani Makaranta, su Alhaji Aliyu Moriki, su ba Ibrahim Ɗan Mutunji, Malam Ibrahim Ɗan Mutunji, da sauransu da yawa waɗanda da suna da rayuwa da muna nan tare da su. Haka kuma ɗimbin masu zuwa saurare waɗanda yau ba mu tare da su su ma, to Allah ka lulluɓe su da rahama. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda tafiya ta mai da su wasu wurare, Allah ka zama tare da su. Kamar yadda Allah muna miƙa cikakken godiya Ga iyayenmu waɗanda suka haihe mu, suka tarbiyyantar da mu a wannan hanya ta makaranta, da malamanmu waɗanda suka karantar da mu, wanda in ba don su ba da ba mu san komai ba. Sannan da dukkan 'yan uwa na addini, sarakanmu, ɗalibanmu, duka waɗanda sun ka gabata, muna roƙonka Allah ka gafarta masu. Waɗanda adda rayuwa da mu da su, Allah ka sa mu cika da imani. Ba za mu manta ba da 'yan uwa masu taimakawa a wajen tahiyar da wannan aiki, tun daga waɗanda ake tare da su, 'yan kwamiti waɗanda ka shiryawa su tsara, da duk sauran 'yan uwa, da 'yan uwa masu ba da gudunmawa suna sa dukiyoyinsu ana watsa wannan tafsiri da sauran tafsirai da bayanai da malamai suke yi cikin kafafen watsa labarai domin isar da saƙo. To muna roƙonka Allah ka saka musu da alkhairi, ka sanya ma dukiyarsu albarka. Masu ba da gudunmawa da tallafi, Allah ka saka musu da alkhairi, ka karɓan musu. Tun gab da shigowar Ramadana mun gaya ma al'umma kamar yadda mun ka saba a wannan cibiya, a wannan masallaci na Umar ibn al-Khattab da sauran wasu wurare da aka gudanar da tafsiri. To ana amfani da wannan dama ƙaddamar da gidauniya ta taimaka ma bayin Allah, miskinai, fuƙara'u, 'yan gudun hijira, uwayen marayu, marayu da sauran bayan Allah daban-daban, da ma masu halartar tafsirin mabukata. To muna tabbatar ma al'umma cewa wa'annan asusayya namu suna nan. Akwai asusun kula da mabukata da 'yan gudun hijira, wanda shi wannan tun da an ka kawo wannan cibiya akwai wannan asusu, yana nan yana gudanar da aiki, kuma yanzu ƙofar shi buɗe take ga duk wani wanda ya ba da gudunmawa ya ce a taimaka ma bayan Allah, to za a gabatar da wannan gudunmawa kamar yadda ya ce a gabatar da ita. Haka ma asusunmu na kula da marayu da masu ƙaramin ƙarfi, shi kuma wanda har yana ɗauke da wasu marayu da yaka kulawa da iliminsu da lahiyarsu, karatunsu na addini da na zamani. Shi ma wannan asusu yana nan buɗe, kuma wasu bayan Allah sun fara ƙaddamar da gudunmawa don a kula da waɗannan marayu da an ka ɗauka da sauran marayu waɗanda aka iya samun ɗauka ya zama cewa a taimaka masu. To shi ma ƙofar wannan asusu buɗe take. Haka kuma asusun kwamitin masallaci, wanda shi ka tsare-tsare da shiryawa, da ƙarƙashin shi adda asusun ciyarwa, ciyarwar da aka yi a dukkan yini, a dukkan marece a cikin watan Ramadana, wanda har zuwa lokacin itikafi, a taimaka ma masu itikafi waɗanda ba su da sauran bayan Allah mabukata. To shi ma wannan asusu yana nan, kuma tuni ya ma aika takardu wajen neman taimakawa, wanda shi wannan asusu kwamitin masallaci shi ka kula da shi, kuma yana nan yana gudanar da ayyukan shi. To shi ma ƙofa buɗe take ga dukkan 'yan uwa waɗanda za su taimaka. Haka ma a wajejen wa'azin mata da aka gudanarwa, ana da buƙatar taimakawa da tallafawa. 'Yan uwa masu kawo gudunmawa daban-daban, muna yi musu addu'a Allah saka musu da mafifici alkhairi. Haka ma mu kanmu, 'yan uwan da ka taimaka mana don mu ji ƙarfin gudanar da irin wannan aiki, tun daga ni har waɗanda muke tare da su gaba ɗaya, muna yin addu'a Allah ya saka masu da mafifici alkhairi. Wasu lokuta gudunmawar da mu kanmu muka samu ta ƙashin kanmu, to ita ce wadda mu ma har mu samu mu taimaka ma wasu. Amma dai duk tallafi wanda ya shahi waɗanga asusayya da an ka faɗi, To kai tsaye da an zo da shi za a hannanta shi inda ya kamata. Su kuma waɗanda ka bayarwa su ce a ƙarƙashin nan gida suka so a bayar, ba su ayyana a bayar a ƙarƙashin waɗannan asusayya ba. To kuma har yau dai akwai ƙaramin kwamiti shi daga nan gida wanda shi ma irin wannan tallafi ana ɗaukar shi a bayar. Shi yasa in mutum ya zo da tallafi ƙofar gidana in tiya uku ce, to kahin ka ɗaga sai ka faɗi ya yake, inda kacce za a ayyana tallafin nan sannan sai a miƙa shi. Wannan haka ne aka gudanar da wannan al'amari. Ɗan uwa musulmi, ba sai an ce ba wallahi Allah ya jarabce mu da jarabawa mai nauyi. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan jiha tamu da jihohinmu da wannan yanki namu na arewa mun shiga cikin jarabawa. Allah shi an mai iko, mun tsammanci addu'o'in da aka yi daga zuwa ƙarshen Ramadana da lokacin aikin hajji, mun tsammanci zuwa yanzu Allah ya kuranye mana gaba ɗaya. To ba mu cewa Allah bai karɓa ba, ya karɓa. Don duk an ka roƙi Allah akwai wani musibar da inda ma ba a addu'a to da musibar ta wuce haka nan ne. Amma dai azumin Ramadana ya sake dawowa muna cikin jarabawa. Jarabawa sai ta ƙara yawaituwa ta hanyar rashin aminci da rashin zaman lafiya, ba ma wasu wurare a cikin ƙauyuka ko tungage ko rugogi ba, a'a, har cikin wasu sashen biranenmu. Musibobi na garkuwa da mutane sai ƙaruwa ya kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau mun ji an wuce ma zuwa makarantun boko a kama, ba a sako waɗanga ba, can a kama wasu, can waccan jiha a kama, har an je ma makarantar allo. Yan yara bayan Allah mustal'afi da su ma masu karatun allo, an je an kwashe su an yi daji da su a jihar Sokoto. Sannan ɗaruruwan mutane maza da mata suna can cikin dazuzzuka. Mu yanzu ga muna ma maganar mu samu mu tallafa mu samu ɗan abin da za mu ci, to su ina halinsu, ina rayuwarsu, waɗanda an kai garkuwa da su. Muna roƙo ga Allah ka hita kai da su, ka ba su mahita. Kamar yadda mun kai kira ko bara, ba za mu fasa kira ba, mu miƙa ƙoƙon baranmu ga bayan Allah waɗannan mutane masu wannan mugun aiki mara kyau na kama mutane da garkuwa da mutane, a tsare su, a ɗora masu kuɗin fansa. Wasu hagga Allah ba su da shi, ba su da komai, amma suna can cikin azaba, cikin wahala. To muna roƙo ga waɗannan mutane su yi ma girma Allah su sake su, su dakatar da wannan ɓanna, a dakata, a dakata, a bari abin ya kai. An dai sha wahala kowane ɓangare. Sannan wasu ma waɗanda ba a yi garkuwar da su ba a halin yanzu, sadda za mu zauna mu yi sahur cikin kwanciyar hankali, mu yi buɗe baki mu a cikin kwanciyar hankali, in ma ga wanda ya samu ɗin. To wasu 'yan uwanmu yanzu a cikin yankunan jiharmu, wasu yankuna a cikin jiharmu ta Zamfara da jihohinmu a Katsina, wani yanki na Sokoto ko Kaduna ko Naija da Kebbi, ba su samun wannan niya. Wasu suna cikin tashin hankali yanzu, wasu a daji suka kwana. Ko wajejenmu inda muka fito a halin yanzu a garin Kano ma santaral nan gangare, to bisa dutse za su yi sahur da buɗe baki. In ma sun buɗe baki gida, to da daddare bisa sahur, ko jiya bisa dutse, dole dutse aka haihuwa. Da an yi sallar isha'i kowa dutse aka tasan ma. Ko satin da ya shuɗe na tafi garin mun yi walima, duk da haka nan mun yi walima na, amma sauri aka yi cewa to malam ku yi sauri a takaita karatu, ku yi sauri. Ba a ma ba mu dama mu kai la'asar ma ba a ba da dama ba, ce a'a, da dai an yi sallah mun ka fara wa'azin, bayan ana yin sallah azhar, karhe an yi sallah azhar an ka ci gaba karhe 2 dai aka ce to a dai dakatar da wa'azin nan, a bari a yi ɗaura aure shikenan, a yi sauri ku bi hanya ku koma. Wanda halin da ake ciki. To wannan wuraren da an sani, to wasu mutanen da kewaye suke 'Yan uwanmu a yankunan Ɗan Sadau da Magami, Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi da waɗancan yankuna, 'yan tasha, 'yan mi, waɗanda ma suto zuwan ma sai da escort, sai an jagoranci. Garinku kana son ka tafi sai an jagoranci. Baka ga dama yanzu ka ce bari in tashi in je garinmu Ɗan Sado ba, ko in je 'yar tasha, ko in je Bindim, ko in je mi wasu yankuna. Akwai yankunan da haka da dama cikin wannan ƙasa. Ga tsadar rayuwa, amma ko shakka babu, inna ma'al usri yusra. Ga dukkan alamu waɗanda Allah ya hore ma gwamnatocinmu da manya-manyan 'yan siyasanmu da wakilai zaɓaɓɓu da masu arziki da manyan 'yan kasuwa, to ina ganin a wannan shekara a mabuɗin wannan Ramadana to sun hito da gaske-gaske. Ƙila ina tsammanin za su yi iya ƙoƙari a ga al'umma annabi ta samu sauƙi cikin wannan wata mai albarka. Ina ganin za a yi sadaka, za a yi taimako, amma dai wuraren biɗar sadakokin nan da taimako yana nan, ƙohoyi buɗe suke, cibiyoyi, masallatai, asibitota suna can, wasu na can gidajen yari, iyalansu suna nan waje, wasu sun yi gudun hijira ba ma nan suke ba. Ɗalibai na makarantun allo, baƙin Allah masu karatun littafin Allah, waɗanda su ne sun kai hidimar wanga littafi har an ka kawo yanzu akwai masu karanta shi, akwai masu hidimar shi. Inda ba dan su ba, domin shekarun da an ka hito bayan haɗuwar daular musulunci, a kuɗin gwamnati ko kwabo ba a ba malamin da ka karantar da Alƙur'ani da sunna da Alƙur'ani da sunna da tafsiran ga da komi, ko kwabo ba a bayarwa cikin kuɗin gwamnati. Malaman nan ne suka yi tsaye. To irin wannan makarantu su ma akwai buƙata a kai tallafi, a kai tallafi. Makarantar na suke malamin zaka isko shi ma takan shi ya kai. To suna da buƙatar su ma a kai musu taimako a tashoshi, a bakin hanya. Jama'a, wasu ƙasashe bakin hanya aka hitowa da abinci, mai buƙata sai ya tsaya. Wai in wani ya karɓi abincin ka sai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Hadisi ya tabbata wanda ya ba mai azumi abin da ya buɗe baki ko ya sahur, Allah zai ba shi irin ladar shi ba tare da an rage ma wannan da an ka ba ba. Akwai 'yan kasuwa ƙanana waɗanda jarurukansu sun kare, akwai ƙananan ma'aikata, akwai waɗanda ma'aikata ne har yanzu akwai waɗanda haƙoƙansu ba su samu haƙoƙansu ba. Alhamdulillahi, waɗanda mun kai ta kira bara, kaga yanzu ba za mu sa da su ba. Ma'aikatan da sun ka aje aiki ba a biya su haƙoƙansu ba, ai kaga yanzu an yi nisa ƙwarai, kaga su an hutai, alhamdulillahi. Saura da mi akwai ma'aikatan wasu kamar irin wasu ma'aikatan da suka riƙa mukamai na siyasa da sauran ire-irensu, su ma wanda dai duk ya tabbata ma'aikaci ne, to a bashi haƙƙin shi. Sannan 'yan uwa, duk wanda yake riƙe da bashin wani, don Allah ya ƙoƙari ya samu bashin nan ya biya. A taimaka ma 'yan kasuwa wajen biyan bashi. Na ƙarshe, 'yan kasuwanmu, mu sauƙaƙa ma junanmu. Komi kaka sayarwa kai sai ka sai wani abu, komi kaka sayarwa sai ka sai wani abu. To kullum in an ce 'yan kasuwa su sauƙaƙa, ba cewa an kai su faɗi ba. A to in 'yan kasuwanmu sun ka faɗi, sun ka sayo sun ka faɗi, ai ba magana ci gaba. A'a, su ɗan yadda da ƙaramar riba, kada a sa ƙeta ko alama. Allah shi ka tada farashi, shi ka kayar da shi, amma akwai sadda ƙeta ta ɗan adam tana tasiri. To don Allah 'yan kasuwanmu a yadda da ƙaramar riba don a sauƙaƙa ma al'umma. Zuwan ɗaya da kuka yi ku kwaso kayan ku sayo, ku shiga cikin haɗari, ku bi hanyoyi ba daɗi, wannan akwai ladar da Allah zai baku, amma ku sauƙaƙa. To haka kuma masu hitar da haƙoƙan Allah na zakka, a hitar da haƙoƙan Allah na zakka, a raba, a baiwa mabukata, a baiwa hadda hukumar zakka ita da mabukacin. Sanda kai ka kulle gidanka, to mabukaci can zai sheƙa da gudu ya je isko, kai baka sani ba, kana zanna kai ka gama rabon zakka. To kullum mabukaci shi zai sheƙa da gudu hukumar zakka gakkamanci. Mara lahiya hukumar zakka zai sheƙa. Tun shekarun shekaru mukan gaya ma al'umma cewa su zan zuwa su gani, insha Allahul azim, in ka je ka ga abin da aka yi, na tabbatar da za ka yi shawar cewa ko zakkarka ko waƙafinka.
Kuma duk wanda ya tahi ya ce a bashi, in akwai bashi za a yi. Ba a tambaye ka jam'iyyar siyasar da ka hito, ko a gidan siyasa kai gidan wa ka hito, ko kuma kai wani kabila ne, a kai mabukaci ne, to za a karɓa a taimaka maka. Kaga ashe akwai buƙata, akwai alal akalli marayu 40,000. To taimaka ma maraya 40,000 ba ƙaramin al'amari ba ne, balle akwai marayun da yawa. To muna roƙo mu shiga cikin masu taimako, mu shiga cikin masu jinƙayi, kuma kowa ya iya ƙoƙarin shi. Sannan da mu da iyalanmu mu yi zama na hankuri, mu yi zama na fahimtar juna da hankuri. Kada mu cata ce abin da an kai bara dole sai an yi bana, a'a, a sauƙaƙa. Allah bai taɓa ɗora abin da ba a iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Insha Allah dai tsarin tafsiri kamar yadda ya gaba ya an ka saba dai haka za a gudanar. Duk tambaya wadda nan take ana iya ba da amsar ta ba sai an yi bincike ba, to sai za a karanta a ba da amsa. Amma duk tambayar da sai an yi nazari an yi bincike, to za a ba ja a je a yi bincike. Sannan duk wani koke da ƙorafi da wani ya rubuto, to shi kwamiti wanda shi na'ibi na Dr. Rabi'u Shehu yaka jagorancin wannan kwamiti, kafin a karanta takardar na aje sai an je an yi bincike. In kan wata ma'aikata, in kan wani ma'aikaci aka koke, shikenan niya kai bal in cewa kai rubuto takarda kai kace kai korafinka kan mai girma gwamnan jihar Zamfara, to za a bi mai girma gwamnan jihar Zamfara. Allah taimake ka, wani bawan Allah ko wasu bayan Allah sun ce suna shin abin nan haka yake, amma ba da ka kawo takardar ba, kai fahimta kace kawai, ko kuma kai labari ka jiya, ai an fahimta, sai a yi sauri cewa shi kenan. A'a, ko ɗazu wani ya ce don Allah malam yau tafsirin yau ka buɗe tafsirin yau akwai wata ma'aikata ta jihar Zamfara suna nan suna cin amana. Ni ce to ka zo in haɗa ka da kwamiti ka binciko ma'aikatan nan, ka faɗi cin amanar da suka yi, ka faɗi menene shi kenan. Sai da an ka gama ce shi wa labari an ka bashi. Ce to ni ko ba wuri na wurin da za a bani labari ba in zo in ɗauka, ko inda zan karanta labari ga waya in zo wurin tafsiri in karanta, ba haka nan muke ba. Ko kuma inda za ka soki wani kawai, a'a ba haka nan ba ne. Allah ya mana muwafaka. To za mu ci gaba aya cikin wannan sura, suratu Zumar, aya ta 54. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Na'am, kamar yadda an ka saba muna biye da wannan tafsiri Diya'ut Tawili fi Ma'ani Tanzili, wallafa Alamatu Sudan a Sheikh Abdullahi bin Fode rahimahullah, tare da tafsirin Imamul Qurtubi. Yan uwa masu biyan mu a cikin Diya'ut Tawili, to yanzu daga nan zuwa inda mun ka gangara, to an kawo inda Diya'ut Tawili yana da wuya, sai a tsaya a bi waɗanda an riƙe da mukan so da an diba ijiya a ga waɗanda an riƙe da tafsirin. To wani lokaci abin da ka sa ma kaɗan, duk da akwai masu saurare daga nesa ko kuma akwai waɗanda waje suke, amma dai akwai nan da nan zuwa ƙarshe. To Diya'ut Tawili nan ne Malam Abdullahi ya zubo ilmoma sosai da sosai, ya ƙara zurfafa a gulubin nahawu da tasarifi da balaga da gulbin ƙira'o'i da riwayoyi da ma'ani da usulul fiqh da usulul dini. To ya kawo bayanai sosai ƙwarai da gaske, don haka sai a ƙara diba da kyau. Subhanahu wata'ala ya ce wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku ya ku bayi, ai tubu ila Allah, shikenan. Ta iyakan makoma mai kyau kenan. Jama'a, duk wanda ya koma ga Allah akwai wanda ya hishi kyakkyawan makoma. Alma'ab, kyakkyawan makoma tana wurin Allah. To ubangijin ne yayi kira ya ce to ku koma zuwa ga Ubangijinku, sannan wa aslimu, ku tsalkake ayyuka. Ai duk an ka ce wa aslimu ga musulmi, ba ya musulunta aka nihi ba, innahu aslama min qablu. An gane? A'a, kamar yadda mumini an ka ce aminu, wai ka dada imanin ne. Don haka sai an ka ce wa aslimu, ku yi ihlasi ga aiki, ku kyautata aiki, Ku yi ikhlasi lahu ga Allah min qabli an ya'tiyakumul azabu, tun azaba bai zo maku ba, thumma la tunsarun, sannan ba za a taimake ku ba a hana ku daga azaban nan, in lam tatubu, in ba ku tuba ba. Li'anna magfiratahu li ghairi ta'ibi laysa bilazima. Yahewa Allah ga wanda bai tuba ba ba lazima bace. Ai an gane. Amma yahewa Allah ga wanda ya tuba, hal hiya lazima am gairu lazima? Shin in mutum ya tuba, haƙiƙa ne Allah ya yahe koko akwai saura? Allah ya sifanta kanshi, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. To nan wurin liman yasha'u din, shi yasa an ce ka tuba, at-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu. Wanda ya tuba ya bari ga zunubi kamar bai da. Sai dai kun san in zunubi ne na haƙƙi, shi sai an mayar. Ai an fahimci wannan. Ba shi ba kamar la zamba lahu ba, saboda ai sai ka mayar. At-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. To wanda ya tuba, in ya cika sharuɗan tuba, to tuban shi karɓaɓɓe ne. Shi an masaba ta ahlus sunna. Amma wanda bai tuba ba ya mutu, to shi kenan a mai da al'amarin shi ga Allah. Wa man yamut wa lan yatub an wuzrihi fawwid ila Allah jami'a amrihi. Wanda ya mutu bai tuba ba daga zunubinsa, to ka miƙa al'amarin shi zuwa ga Allah. Labil azabi lil musii yuqda'u, ba a yanke ma mai saban Allah da azaba. Kamar yanzu mutum fasiki sai Allah ya yi mashi rasuwa, ba ka da ikon ka ce yana cikin jahannama. Ba ka san Allah ba. Innamal a'malu bil khawatim. Allah yana iya yahe mashi. Mun ga hadisi sahihi, karuwa da ta kwashe shekaru tana karuwanci, amma saboda Allah mai jinƙai ne, mai son jinƙai, abinda ɗaya yasa ta samu gafara Allah, jinƙai ta yi da rahama ga karen Allah. Kare ba ɗan adam ba, kare ta ji tausayi ta kuranye mashi kisa. Ka gani? Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Masu tausayi Allah ka yi musu tausayi. Duk abin da mutane suka ciki yau, ko matsalar ruwa, inda duk unguwannin da ake da matsalar ruwa, a samu waɗanda Allah ya ba tankoki ko 'yan motocin da za a ɗauki ruwan nan ana kai, shin mutane suna jin daɗi ko ba za su ji daɗi ba? To kaga karewa yanzu dai in waccan karuwa ta ba kare ruwa, Ubangiji ya ce na yahe mata. Kaga shi kenan. To wanda ya mutu bai tuba ba, a miƙa al'amarin shi ga Allah. Ga abin da an ya faru a Masar, kuma an tura ma duniya. Mashayin giya ya je sha giya, kaga su can sun baro, ya taso yana ɗan giya bugagge, amma nan ta shero mashi ya ta sama ɗakin Allah. Da ya zo masallaci ya dinga bugu bugun masallaci a buɗe mashi. Masu gadin masallaci suka ce, mi kasan su can mafi yawa in an gama ibada don tsabtace masallatai sai a rihe. Ya ce a buɗe mani in je in bauta ma Allah, kuma gashi yana tangaɗi. Su sun kai tsaye har abina kai yana ƙoƙarin ya kai bugu. Sai limamin ya jiya daga ofis ɗin liman ya taso, sai ya ce ku kauce, a buɗe mashi zo. Me ya kawo ka? Ya ce ga Allah nika son in koma. Sai liman ya tafi da shi da kanshi, ya gwada mashi arwalla, ya yi arwalla, ya tsalkake jikin shi. Liman ya ce to zo yanzu in na yi sallah ka yi, tunda bai iya yin sallar. An yi raka'a guda, Allah ya karɓi rayuwar shi. To ya za ka ce? Kaga tuba da dace. To wanda ya mutu bai tuba ba, sai dai ka miƙa al'amarin shi ga Allah. Wai ina mamakin wani ƙarni da muke ciki yanzu. Wai shi ƙarnin waye da ke ba wai wanda ya mutu yana saba ma Allah ba, a'a. Dalilin kuna da bambancin aƙida kaɗai da mutum, ko da aƙida shi bata hitar da shi musulunci ba, sai ka ce yana jahannama, yayi jahannama, ila jahannama, yana jahannama. Wannan wani izgili ne da wasa. La bil azabi lil musii yuqda'u.
Wanda duk an mai saban Allah ya mutu yana saban Allah, ga a yanke mashi da azaba a ce dan wuta ne. Shi yasa in musulmi ne za a yi mashi sallah komai mugun laihin shi. Ai an gane, ba a kashe musulmi a ƙone gawar shi, duk ba a wannan ne. Ba a kama musulmi a yi mashi yankan rago sai in yankan rago ya yi ma wani, annan nafsa bin nafsi, balle a kunna wuta a babbaki. A'a, hukuncin dai da aka yi a kashe, in ya ci cuta a kashe, amma a ƙone da wuta a'a, ba aikin mu ba ne. To shine malam ya ce a watan wannan kenan. To bayan ya ce mu koma ga Allah, wa anibu ila rabbikum, sai ya ce to li anna magfiratahu li ghairi ta'ibi laysa bilazima. Wanda bai tuba ba, ba laziman bace, don ya ce waghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah na iya yahe ma wani, amma wani ba za a yahe mashi ba. Domin kuma ga hadisi sahihi, wata mata mara tausai mara jinƙai, kyanwa ta ɗaure hakken wannan ta yi kukan mutuwa ta mutu, bata saki kyan wannan ba, bata ba ta abinci ba, bata batta ta je ta ci daga ƙwarin ƙasa ba. Ubangiji ya aiko daga al'arshi shi cewa ‘yan wuta ce, amma fa musulma ce, amma sai Allah ya babbake ta da wuta. Daga annabin wannan lokaci an ka samu wannan shahada, Allah ya ce wannan mata sai na babbake ta da wuta tunda ba ta da tausayi ba ta jinƙai. Ya ilahi. Wata rana hankali na ya tashi, na zo ina bibiyar wannan hadisi da sharhin shi, sai ni ce to yanzu idan saboda ɗaure kyanwa a hana mata abinci ta mutu, Ubangiji ya jeho wannan mace musulma wuta, ba ta wai zina ba, ba ta sha giya ba, ba ta yi maɗugo ba, duk ba ta yi wannan, ba ta yi sata ba, a shirka gaba ɗaya ba batun shirka tunda musulma ce, amma Ubangiji ya jefa ta ga wuta. To ni abin da ya zo mani wannan lokaci, ina ga wanda zai kama ɗan uwan shi, jinsin ku guda na bani Adam, garin ku guda, maƙwabcinka ne, addinin ku guda, a je da shi dajin Allah a ɗaure, in bai da kuɗi a bashi har ya mutu. Wasu wana mutuwa saboda yunwa. Kai, to ina ga irin wannan zunubi, anya wallahi ka ɗaɗɗako ta da faɗi, ya mutu saboda yunwa, to ko ma ka kashe shi, ya mutu don yunwa da kisa, ko kuma tunda ba kuɗi to a halbe shi. Kai, wannan kabura makatan inda Allah, wannan zargi ya girma, abin ya yi girma. Da ni karanta hadisan nan da sharhohansu, abinda nice ya ilahi, ina waɗanga mutane da za su saurare ni, da za su saurari abin da nika faɗi. Shi yasa ko ga wannan huɗu ba bayan na karanta hadisin, har yau dai na ƙara miƙa ƙoƙon bara ga masu ɓanna da masu taimaka a yi ɓanna, su wa Allah su bari. A bisa mimbari sai da na gama su da Allah so uku, don Allah, don Allah a bari. To balle a yi garkuwa da mutum bai da kuɗin biya kuma a azabtar da shi, to da wani dalili? Yanzu a musulunci ya halatta harajin gada aka yi, in mutum bai da shi ba inda an ka ce a yi ta bugun shi sai ya biɗo. Zaluncin da sarakuna suka yi yana daga cikin abin da Allah ya karya wasu darajar sarauta a wancan lokaci, zaluncin da aka yi wurin karɓar haraji, wanda bai da shi a fashe rihiyar shi, a ci mashi mutunci, a kori mutum daga gari. Shi ko Allah duk yayi maka ni'ima ka canza, sai Allah ya canza shi kenan. To don haka a ji tsoron Allah irin wannan, tunda dai akwai masu saurari, akwai waɗanda suna iya sauraron mu. Wallahi mu muna isar da waɗannan saƙonni gare ku, muna ɗaukar ku musulmi ne. Duk wanda ya ci shi musulmi ne to ya ji tsoron Allah ya bari, wallahi a baƙe ta. Haka kuma duk wani wanda zai kama wani ba gaira ba sabat ya halakar da shi, ya azabtar da shi, a'a a'a, a yi hattara. Zubar da jini haɗari ne, bala'i ne, kuma fitina ne. Wallahi ƙaddara Allah in ta kama, yau da ba a kashe Malam Abubakar Hassan Mada ba, da ya da muka tafsirin nan yana nan yana yi ba Allah tafsiri. Yanzu da yanzu yana nan yana karanta littafin Allah. Ko sadda an ka kashe shi kahin kwanukan ga na Ramalana su ƙare, jadawalin shi da inda an ka gayyace shi yayi alƙawalin zai tahiya yaɗa kalmar Allah. Kaga duk an hana.
Kaga ka yi ma Allah lahani, ka yi ma al'umma musulmi lahanin da ba nan take za a mai da wanda zai hau wannan kujera tashi ba. A yaɗa addini, a shiga ƙauyuka da birane, aikin da'awa. Kaga irin wannan kenan. To duk masu irin wannan a bari, saboda kai ɗaya za ka mutu a tahi Allah ya shari'a. In kana ganin akwai wasa shari'ar Najeriya, ta akwai shari'a Allah malam tana nan, ita babu wasa. Ita da jami'an tsaron da masu shari'a da masu kula da masu shari'a, duk Allah zai musu shari'a, duk za su tashi da inkoki gaban Allah. To sai ya ce min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsaruna, sannan ba a iya hana ku daga azaba, wai a taimake ku in ba ku tuba ba. Wala mau'udun bal maznuna in sabaqat biha mashi'a. Akwai inda tuban ma zato aka in mashi'a ta riga, amma dai tuban shine mafita. Wal aqilu yafirru min mazanil afa. Mala ya ce mai hankali yana gudu da duk wurin da aka zaton aibi. Duk mai hankali zai gudi aibi da wurin da aka zaton aibi zai kama kanshi. Sannan Allah ya ce wattabi'u.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Sannan
وأنتم لا تشعرون.
Na'am, subhanahu wa ta'ala ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum. Musulmi ku bi mahi kyawun abin da an ka sauka zuwa gare ku min rabbikum, daga ubangijinku, shine alqur'ani. Allahu akbar. Na Allah yana kira ga musulmi ku zo ku bi alqur'ani. Shikenan. Li'annahu ahsanul hadith. Duk wani labari, duk wani abin da za a karanta, to alqur'ani shine a ahsanu. Ai fahimta. Duk wani ilimi da a gare ka in dai ba na alkur'ani ba, kana da wani kason ilimi, amma kai koma gehe. Ya ana maganan malamai koma gehe. Eh, malami kake a wannan ɓangare, malami kake a shari'ar dokokin ƙasa wanda wasu sun ka zanna sun ka rubuta, malami kake a harkar lahiya, malami kake a harkar injiniyanci da sauransu. To amma in ana magana haƙiƙan malantaka, inna ma yakhshallaha min ibadihi al'ulama'u, to masanan alƙur'ani, saboda ilimi yana cikin alƙur'ani. Malam ya ce cikin Fara'idul Jalila, wa ba'du fal qur'anu baharun zakhiru. Kai bayan haka alƙur'ani wani irin gulbi ne mai tozaye da ilmoma. Wal ulama'u fulkuhul mawakhiru, malamai su ne jiragen ruwa masu yanka shi. To don haka ku zo ku bi mahi kyawun abin da an ka sauka zuwa gare ku min rabbikum. Wannan fassara ta farko kenan ne. Ko kuma ahsana ma unzila ilaikum, ai ma huwa anja wa aslam. Kai ku zo ku bi abin da ya tserawa wanda ya kubutawa. Kala azaimi, musulmi ku zo ku bi azima dunan ruhus. Ga ku ce arha da rangwame ɗaya za ku bi ku kwashe. Kun sa ana son rangwame ko, amma akwai inda ta tabbu'un rukhs yake kamar fasikanci. Arha ɗaya za ka bi ka kwashe duk abin da ga duniya ka yarda arha ɗaya ka bi ɗaya. Ai saboda arha wani ko juma'a ya san in ka zo ranar juma'a sa'a farko mala'iku suna nan bakin kowa, za a rubuta sunanka cikin wani littafi da Allah ya aiko a rubuta man yan wuri, kuma duk wanda ya zo wannan sa'a a rubuta mashi ya yi sadaka da raƙumi fi sabilillahi. Wanda ya zo ta biyu ya yanka sa ya rabe. Jama'a ga irin yanzu dai in kai yanke sa ka rarrabe naman na, ai ina ji tunda ai ba maganan ma kwaɗayi ba, al'ummar da hadda yunwa akwai balle kwaɗayi. Tunda za ka samu wani mutum ya kwana biyu kwana uku ma bai sa naman gabaki ba. To ka gani? To sa fa za a baka in ka zo sa'a ta uku rago har zuwa mi har zuwa mi har sadda za a baka zakara, har sadda za a baka kwai. Amma in liman ya zo zai huɗu ba aka yi wannan kiran sallah, su ma waɗannan mala'iku Allah ce ku dakatar da rubutu kuma ku zo ku saurari huɗu ba. To yanzu duk da wannan falala daga raɓasa, wani ya hisa duk juma'a can tsallake, sadda ma zai tai masallacin da yaka juma'a sai ya kwatanta an ma tayas, wani ma sai an tayas.
Can ya samu wani wuri ya ɗan shin da duma, ana cewa assalamu alaikum ya sauri ya wuce, shikenan. Kaga bai samu shiga cikin littafin nan ba. To duk abin da yake rukhas, amma duk da son arha da muka yi, amma kuma ga abin duniya mai kyau muka so. Komi sai mutum ce mai kyau, jayyid, ingantacce, amma ga addinin mu sai mu ce arha kullum. Shi yasa malamai sun yi ɗaukar fatawa azima, saboda ɗaukar arha sai ta iya rangwamta, kamar yadda za mu kai misali yanzu malamai sun sani fatawa da ta hirin jaye daga malamai, wadda mafi yawan sahabban manzon Allah suke a kai, da tabi'ina da tabi'i tabi'ina, da kararran malamai irin su Abu Hanifa, Imamu Malik, Ahmad, Imamu Shafi'i, Ahmad ibn Hanbali, abinda suke a kai cewa dai mai ciki da mai shayarwa in sun ka sha azumi to su ranka shi ya yi. Sai mai cikin da ta zama rurrutsa ta kai koyaushe cikin ciki, goyau ciki, to ta ɗauki waccan fatawa ta ciyarwa. To amma yanzu duk an yi son magana ciyarwa gaba ɗaya, sai a is an ruwaito ciyarwa daga sahabbai biyu kacal, Allah ya da su. To amma mutum ya fi son ya zube dukkan ɗaruruwan sahabbai waɗanda sun ce a ranka shi ya yi. To amma inda ga harkar duniya ce mutum ya fi son ya inganta, to ba a ce ba abin rangwame ba, amma akwai inda rukas suka kai mutum su baro ga wasu abubuwa. Ba a ce ka saba ma Allah ba in ka bi fatawa, ko kuma in akwai rashin lahiya a ce an ba ta an ba mace fatawa, amma dai abin da ya yi to mace ta ɗauki fatawa ta jumhuri. Kuma malamai da za su ba da fatawa su ce wagga fatawar ta ciyarwa ita ta jumhuri, a'a, an yi karatu ba, an rubuta karatu, an tattauna karatu, ba sabon abu ba ne. Ko ka faɗi haka nan in masu karatu sun bi, gashi nan wasu malamai da yawa sun rubuta, gashi nan cikin su fiqh sunna suwa suwa duk an rubuta, kuma sun zaɓi fahimtar su ga ikhtiyari na malamai, wasu sun zaɓi wannan fatawa, amma ba ita ce ta hirin jaye ba. Iyakan magana ke nan ne. Yace to bin rukas ɗin da suka yi wa kada wamil inaba wal muwazaba ala da'a, ko kuma ana nihin dawwamar komawa ga Allah, ka ci gaba da komawa ga Allah. Wani in yana masallaci zai koma ga Allah, da ya hita masallaci ya koma ga ofis, da ya shiga ofis ɗin shi to wani tantiri ne a ofis nan, ba tausai ba rahama, nan yana iya ƙara zirurruka nan ne, yana iya sa hannu. Haka ma ɗan kasuwa. Yanzu misali malamai sun ce duk ɗan kasuwar da ya sa hannu ga alfaturatul kazibatul kha'ina fa huwa kha'inun wa kazibun. Receipt na ƙarya, mutum ya sai kaya gare ka 100,000, sai ya ce rubuta man 120,000. Wai kai kana gudu in ka ƙi rubuta mishi gobe ya ƙi dawowa, to ka zama mayaudari, ka zama maƙaryaci, ka zama maciyin amana wanda ya rubuta receipt na ƙarya. Kaga duk bai halatta ba irin wannan ne. Akwai masu an e wajen receipt ɗin ma, to duk dai irin waɗannan niyya da wanda za a sa masu ga yanzu zaman duniyar kwamfuta, to a rubuto maka a ce ƙara ko a yi wani abu dai kai ka sani dai, inda duk za a yi wani ƙara-ƙara ka sani, inda za a baka Allah dai yana nan yana gani, inda za a ce ɗan gyara mana wannan, gyaran nan na iya zama ɓanna. A dai ba abuwa da yake a yi shi tsakani da Allah. Wala ma'udatun bal yau wannan kenan ne. Yace to wal muwazaba wal intihau anil ma'asiya, barin saban Allah yana daga cikin inaba, ka ce to bari in bar saba ma Allah dai in huta. Fil umuri wa ma'ana min rabbikum ay al murabbi lakum wa anibu ila rabbikum. To rabbikum ɗin nan shi wanda yake mai ku da ya ce ilaikum min rabbikum wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum, wannan min rabbikum din watan ay murabbi lakum bil irshadi ila kamal, wanda ka shiryawa zuwa ga cika. Allah ka shiryar da mu. Min qabli an ya'tiyakumul azabu, tun gabanin azaba ya zo maku bagtatan fake. Ai kun ga mutuwa bagtatan ta ka zowa, da mutuwa ta zo azaba ta zo. Man mata faqar qamar qiyamatu wa antum la tash'urun, ku ba ku sani ba a lokacin da ta zo maku, ba ku san waqatihi ba qabla itiyani. Duk ga munan ba mu san mi gobe za ta zo da shi ba. Yabnu adama mata dari ma ismuka gadan, baka san mi sunanka gobe ba. Ba yanzu jiya jiya an ka fara ramadana ba, To yau an ka fara Ramadana, jiya an ka faɗi ganin watan Ramadana. To amma wasu Allah ya karɓe su da daddare, wasu Allah ya karɓe su da sahe. Ko ɗazun nan mun yi jana'izar wani yayana Malam Liman Salisu Sabon Fegi, wanda yake da mahaifiyar shi da mahaifiyata ubansu guda. Ɗazu mun kai jana'izar shi, an ka kai shi makabarta. Ka gani, shi Allah ya nihiya farko farkon azumin, to amma gashi bai sami yin azumi ko guda ba. To garuruwa na nan, wannan ya mutu, wannan yana kaza, wannan yana kaza. To Allah ya ce,
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
An taƙula nafsun, ku yi gaugawa, na akwai badiru, ku yi gaugawa kahin rai ta ce, ko kuma an taƙula nafsun, abinda aka gudan maku kada rai ta ce. An fahimta? An taƙula nafsun wa tankiru littakasiri. Kun ga an yi na kira, ba a ce an taƙulan nafsu ba, an taƙula nafsun. To littakasiri, yawaito abin yana yawai in ba a yi hattara ba. Ya hasarata, wayo hasarata da na damata, alama farraɗatu, bisa ga abin da ni sakaci fin jambilla a wajen bauta ma Allah. Nuzo duniya ɗaya ni zaɓa, ita ɗaya ni kula da ita, ita ɗaya nika gyara, gidan duniya ɗaya nika gyara, muƙamin duniya ɗaya nika biɗa, kwasa-kwasai ɗaya nika yi don ƙarin duniya ta, amma ban yi kwasa-kwasan gane addini na ba, ban kula da gina gidan aljanna ba, ban tsaya ga tuba ba, ban nisanci miyagun ayyuka ba, ban tsaye da addini ba, ban je wurin malamai sun ka gwada man yadda zan bauta ma Allah ba. Abin da za a yi kenan ne. Ya hasrata alama faradu fi jambillah, wayo hasarata. Wallahi alazim, duk wanda bai gyara ba sai yayi wannan hasara. Amma husar da ya hasarar fana da wala tahina manasi ba adawa, an gama. Ce mala ina ai kada a tarka ayati, ai ayoyi na sun zo, alam ya tukun naziru. Duk saboda haka aka tafsiran nan akan karanta littafi wai don a ce ai mai gargaɗi ya zo. Wa in kuntu, lalle na zamo, in ɗin nan mukhaffafatu min as-saqila, ai wa inni kuntu, lalle ni na zamo, lamina sakhirin, ina daga cikin masu izgili. Wata wai na yi sakaci ina izgili. Wani ma sa ka ga maimakon ya wa'astu sai ya ce kai malaman ma ana biyar su ko shakat ba ka da shaket. Wani shi ma gani ya kai malaman ma sun hana shi. Wai akwai wanda yara ɗaya gani muna abin nan ne, abin nan ne, muna Makka makarantar nan ne, sai ya ga yara haka sun hito yan ƙanana da kai sake masu zuwa makarantun firamare. Sai ce to akar makallahu can kun hana mu shaket, to ga ƙasa mai tsalki waɗanga ba su sa hijabi, mu sai ku ce yan yara ƙanana sai sun sa hijabi. Kaga wani ya taɓa ce ma haka nan ne. To wanga ma mai sauƙi ne, don na gaya mashi cewa to ai Allah bai farlanta ma ƴar ƙaramar yarinya ba, amma don ta saba ne ta. Amma wani da ya ga ana ta busar taba, shi ko a Madina manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ga ana ta busar taba da sauransu, yace akar makallahu, shin wai nan ba shine garin manzo Allah ba kuma masu wa'azi suna nan? To gashi ana ta busar taba, mu can ne malaman kun matsa kun ce da mai sayarwa da mai saye. Ni ce to malaman ma nan sun yi mu matsawa, saurare ne abba ai. To irin waɗannan abubuwa ba haka bane, su malamai faɗi suka yi. Ko malami na in bai kawowa ga sabon Allah in yana cikin ya tsallake, shi ma wa'azin ya hau kan shi. To Allah ka tsare mu daga wannan dana sani, Allah ka tsare mu daga dana sani. Duk wanda zai dana sanin sadda zai mutu to ya bani ya lalace. Allah ka tsare mu, ka ba mu ikon gyara ayyukanmu ya rabbal alamina.